بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa yana tsarkake Allah gabarin abin da bai kamace shi ba.
له الملك وله الحمد.
Mulki tabbatacce da godiya sun tabbata a gare shi.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Shi ne sarkin da ya halicce ku, daga cikin ku akwai mai kafircewa, akwai kuma wanda ke ba da gaskiya da shi daga cikin ku.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم.
Ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ya suranta ku, kyautata surorin nan naku, dan babu surar da Allah ya yi kyau a cikinta irin surar ɗan adam. Duk halittar da Allah yake babu kamar ɗan adam.
وإليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Yana sanin abin da ke cikin sammai da ƙasai, yana sanin abin da kuke asircewa da wanda kuke bayyanawa.
والله عليم بذات الصدور.
Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم.
Shin labaran kafirai gabaninku ba su zo muku ba ne, wanda ya zama dukkaninsu sun ɗanɗani kuɗarsu?
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare shi.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا.
Wannan ya same su domin sun kasance hujjoji bayyanannu suna zo musu daga annabawansu, amma sai suka dinga cewa yanzu mutum ne irinsu zai shirye su zuwa imani?
فكفروا وتولوا.
Suka kafirce da annabawan kuma suka ba da baya ga barin imani.
واستغنى الله.
Allah kuma ya wadatu ga barin imanin nasu.
والله غني حميد.
Allah mawadaci ne ga barin halittarsa, abin godewa ne cikin aikinsa a gare su.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Kafirai waɗanda ba su imani ba suna riya cewa wai ba za a tashe su ba.
قل بلى.
Ce ne lallai.
وربي لتبعثن.
Ina rantsuwa da Allah da ya halicce ni, wallahi sai an tashe ku.
ثم لتنبؤن بما عملتم.
Kuma wallahi sai an ba ku labarin duk abin da kuka aikata akan doron ƙasar nan.
وذلك على الله يسير.
Kuma tashin ku da ya muku tambayar nan abu ne fa sassaƙa gurin Allah.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa da hasken da muka saukar, shine Alƙur'ani.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
A ran da ka ambata ran da Allah yake tara ku a ranar haɗuwa, ita ce ran alkiyama, wanda wannan rana ita ce ake kamunga a cikinta. Kamunga shine wato muminai za su yi wa wato kafirai kamunga ta alkhairi, su kuma kafirai za su yi wa muminai kamunga sharri. Kamunga shine da Hausa wato ka ci rabanka kuma ka ci raban wani. Akwai gidaddaji, duk ɗan wuta da aka gan shi an Allah ya ƙona shi a cikin wuta, to yana da gida biyu ne: ina da gida a aljanna, ina da gida a wuta. Wanda inda ya bi Allah subhanahu wata'ala, to ba a gidan wuta zai shiga ba, gidan aljanna zai shiga. Haka duk ɗan aljanna yana da gida guda biyu: ina da gida a aljanna in ya bi Allah nasa ne, ina da gida a wuta wanda in bai bi Allah ba kuma wancan gidan shine nasa. To idan aka yi hukuncin da aka yi, yan wuta sun gama shiga, yan aljanna sun gama shiga, to sai Allah ya zo zai yi kamunga. To sai a ce da yan aljanna, dukkanin gidaddajin da na tanadar wa yan wuta, wanda inda sun bi ni zan sa su a ciki, to ne muku izinin yanzu ko yan aljanna din na rabe muku.
Alhamdulillah.
Da gidajen nan da ni'imomin da suke ciki da dukkanin huru da wildanun nan duk sai a rabe wa yan aljanna wannan ni'imomin. Sannan sai Allah ya kalli yan wuta, sai shi to ko kuma akwai gidaddaji da na gina wa yan aljanna a nan cikin wutar, wanda da sun saba mun nan za su taho, amma tun da sun bi ni, yanzu gidajen ku na can na cikin aljanna na gadawa yan aljanna gidajen ku, na haɗa musu da nasu da naku. Saboda haka ku kuma yanzu yan wuta, da azabar da za a yi musu a can wadda inda sun zo ne ita za a yi musu, da gidajen, Allah zai ce duk na tara muku.
Subhanallah.
Yan wuta shine kamunga. Akwai kamunga sharri, akwai kamunga alkhairi. To Allah ka samu daga cikin masu yin kamunga alkhairi.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Wanda ke ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma wato yake wato biyayya ga Ubangiji, wanda za mu shigar da shi aljanna, wanda zai zama mai dawama a cikinta.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها.
Su kuma masu kafircewa, masu karyatawa da ayoyinmu na Alkur'ani, waɗannan su ne 'yan wuta, su ne masu dawwama cikinta.
وبئس المصير.
Tir da makoma wuta a gare su.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Ba wata musiba da ke samuwa a cikin doron duniya sai da izinin nan na Ubangiji.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Wanda da yake ba da gaskiya da Allah, to fa Allah yana shirya zuciyarsa ya zuwa haƙuri a kanta.
والله بكل شيء عليم.
Ubangiji masani ne shi da komai.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Kuma Allah kuma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
In kun ba da baya ga barin wannan, to ku sani fa ba abin da ke ga manzanmu sai yadda ake bayananne.
الله لا إله إلا هو.
Allah shine Allah da babu wani Allah sai shi kadai.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mumine su dogara ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani wallahi a cikin matayenku da 'ya'yanku da kuka haifa akwai magauta a cikinku, sai ku yi taka tsantsan da su.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Amma fa idan kuka yi afuwa ga gare su, kuma sannan kuka yi rangwame, kuka nemi gafara ga Allah gare su, to Allah mai gafara ne mai jinƙai a gare ku.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Wato su waɗannan mataye da 'ya'yaye da Allah yake cewa akwai magauta, duk mutum yana iya samun sa a cikin wato waɗannan nasa ɗin. Shine da ake ganewa waɗanda zai zama in mutum ya ta sama alkhairi suna hana shi, sannan kuma ba a sa su yi alkhairin. Abin da yake na alkhairi ne, duk yadda za a wajahar da su, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza na alkhairi, ba za su yi ba. Sannan kuma kai idan za ka yi alkhairin, sai suna ƙoƙarin su kaɗe mutum su hana shi alkhairin. To a nan ake gane waɗannan wanda Allah yake faɗa. Eh, saboda haka sai a yi taka tsantsan da su. Mata ne, mata ne, ‘ya'ya ne, ‘yan uwa ne, duk dai dangantaka ko wata ya take, wanda duk zai za ka same shi a cikin ɗayan abin da aka faɗa ɗin nan, to yana cikin wannan addu'an da Allah yake faɗa. Eh, Allah ya kare mu.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Hakika dukiyoyinku da 'ya'yanku jarraba ne gare ku.
والله عنده أجر عظيم.
Shi ku Allah lada mai girma ya tabbata gare shi.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Wannan an saukar da ita don ta shafe ittaqullaha haqqa tuqatihi. Ku ji tsoron Allah irin yadda ya kamata, a yi ta binsa kada a saba masa, a yi ta ambatansa kada a daina ambatansa, a yi ta godiya kada a kasa yin godiyar. To da ta sauka suka ce, ya Rasulullahi, wa zai iya wannan a cikin mu? Ai ba za mu iya wannan ba. To shine sai aka saukar da cewa a tsorace shi gwargwadon iko.
واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Ku bi abin da ake umarninku, ku yi biyayya, sannan ku ciyar ga abin da Allah ya ba ku a cikin da'an nan ta Ubangiji. Wannan shine mafi alkhairi ga kawukanku.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wanda aka kiyashe shi san kansa, waɗannan su ne ainihin marabauta.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
Inda za ku ranta wa Allah ko ka ranta masa rance kyakkyawa, to sai fa ninninka muku, sannan kuma wato ba ku kyakkyawan lada akan haka.
نعم، ويغفر لكم.
Ya gafarta zunubanku.
والله شكور حليم.
Allah mai yawan godiya ne, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Ita wannan man yuqa shuhha nafsihi, wato san kan nan wani abu ne wanda wata gariza ce, wato kamar jibiliya ce da Allah yake halitta mutum da ita. Eh, dan adam yana da san kansa. To sai dai kuma in aka yi sa'a, addini da tsoron Allah da karɓar tarbiyya kuma yana goge ta, ya zama ya rage ta, ta yi sauƙi. Amma dai ɗabi'a ce ta ɗan adam. Mutum ya duba ya ga wato ko da abincinsa ne aka kawo masa a gidansa, abincin nan fa nasa ne shi kaɗai, shi ne zai ci. To wataƙila inda akwai 'yan namomi a cikin wannan abincin, to sai ya fara zaɓa wanda ya fi kyau kafin ya zo kan wanda baya so.
Haka ne, masha.
To duk wannan alama ce ta san kai. Eh, san kai. Abinda ma kai kaɗai ne da shi, ba wani wanda zai yi tarayya da kai a ciki, da kai sai shi, a nan ma sai an ga san kan, ballantana kuma saɓanin wannan. To saboda haka Allah yake jinjina, yake cewa san kai wani abu ne mai nauyi, Na kuma san na jarabe ku da shi. To duk wanda na kiyashe shi wannan san kan, to fa ne masa abin da ke kyakkyawan abu na rabauta.
Allahu akbar.
Eh, Allah ka inganta mana, ka kiyaye mu, ka tsare mu.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah shine masanin abin da yake na gaibu da abin da yake na fili, mabuwaye cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.